Ina kaddamar da farin ciki da wannan idara da suka nema a tsaya an faɗi wani abu kan ɗariƙa na Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Amma kafin haka, ina miƙa gaisuwa zuwa ga shugaban zama, sarkin zangonmu na Yati-Yati, da daura da shi ga sarkin Wangarawa, ga sarakunan da lokaci ba zai samu ha ambace su ba. Na juya baya na ga uban na'ibinmu na gari tare da maluma baki ɗaya. Sannan ga hadaran shekannanmu su Malam Shahidu Ramadan Alfarali da su Imamul Faila, limamin Bare-bari, ga Malam Armiya. An komo nan ga su jama'a ne, saboda sa wanda bai ji sunansa ba, to ina neman shi nan ya yi rangwame. Amma bayan haka ina kaddamar da gaisuwa baki ɗaya, ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ɗariƙa na maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu wani abu ne da ya zamana ya tara dukkan hanyoyi baki ɗaya, ya naɗe shi ya sa a cikin cikinsa. Duk ɗariƙan da kake yi, sawa'an ka san haka ko baka san haka ba, ka sani cikin Tijjaniya kake tafiya. Yalla a cika ce ni ɗariƙa na kaza ne, Shazaliya ko Rufa'iya a musulunci, ko ka ce a ni ba addini nake yi na musulunci ba, nasraniya nake tafiya, kana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Domin wannan ɗariƙa yana matsayi kamar inji ne. Duk takamar lori da inji yake yi, amma motar shi kaga an sa musu sunaye daban-daban, a ce ga Toyota, ga Benz, ga kaza, ga kaza. In an cire injin, wannan sunan wani Toyota, wani Benz, wani bai tafiya. Me yasa na faɗi haka? Ɗariƙanmu na Maulana Shehi Ahmad Tijani ya haɗa mana abu uku ne, shi ne istighfari, salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da la ilaha illallah. Amma kafin ka yi tafiya ka gane shi wanda ke jan kan nan yaya yake, yaya matsayinsa yake. Amma ba lokaci ga maksudi na in zan yi magana shi ne zan yi magana kan salatin annabi ne, amma labudda in yi zance kan istighfari kaɗan, in yi zance kan la ilaha illallah kaɗan. Da na faɗi haka zai yiwu da na ce kowane ɗariƙa kake yi, hatta ɗariƙa na nasara da ake bi ku ce ake yi, ɗariƙa Shehu Tijjani ya naɗe shi, ya ƙasa fahimta ne aka bar shi wara'a wara alhijab. Farko a istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan. Wannan kalma na istighfari da ya zama da inda ɗariƙan mu ya fito, ya fito ne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ya naƙalta ma Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu wannan ɗariƙan nan Yaqzatan la manaman, falke. To she ga kalma na istighfari da Allah ya yi, ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambik. Wannan zunubi ko da yake ya zo a nan, ya zo ne li khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam allazi lam yusharikuhu ahadun min al-awwalin wala min al-akhirin. Wannan hasa'isin nan da ya zama na jama'an farko da ƙarshe ba wanda ya yi tarayya da shi cikin wannan hususiyar. To amma kalma na istighfari a nan ya zauna baina ma'asumin wa mausul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma'asumun ne, Allah ya kiyaye shi daga barin aikata ɗan ƙaramin laifi wala babba. Ba shi ba ma, dukkan annabawa da manzanni ma'asumai ne. A ina suka samu wannan? Wurin manzon Allah. To mu ne muka zamo mausumuna, mu ne masu aikata laifi. To shi yasa kalma na istighfari in ya fuskanci mu mausumuna, to lokacin nan batun gafara yake amfani. Amma na wurin manzon Allah na martabobi ne da yake zai taka, ko kuma na martabobi ne nashi da Allah ya zance kai. Ko da yake babu lokacin da zan tsaya in yi batun wanga kalman istighfari saboda in cimma burina in yi salatu annabi zan ce ko da biyu. To in haka ne, wanga martaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke taka shi cikin salatin fati, muke cewa haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wannan qadru, daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ba wanda ya san shi sai shi Allah. To daga wanga matsayin malam mai Alburda yake cewa lau nasabat qadruhu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar riman. Da a ce daraja na manzon Allah zai dace da ayoyin nan na darajar manzon Allah da abin da Allah ya yi a cikin haskensa, to a hayasmuhu, da suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yara yadda kashin da ya dugurguje hina a lokacin da aka ce Muhammadu Rasulullah. To shi wanga annabin nan ne Islamiyya ya yi magana dangane da shi manzon Allah, amma da Shehu Tijani radiyallahu anhu da ya ce bidayatuhu lil mursalina nihayatu. Saboda wanga zance na istighfari da ya zo tsakanin manzon Allah da Allah ce yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambi, ya ce wa bidayatuhu, inda manzon Allah ya fara takawa ya hau matsayi na tafiya, to lil mursalina nihayatu, dukkan manzannin Allah inda su suka zo suka tuƙi. To inda suka tuke ga wani kujera ne da ya zama da Shehu Tijani ya zauna wurin da yake shi ya ba mu ɗariƙan kuma shi muke bi. Wanga wurin tsakanin shi da miƙidarihil azim akwai waɗansu marati. Maluma sun ce dukkan harshe yakan kurmance gabarin ambaton waɗannan martabobin. Gwargwadon fahimtanka da wannan maratibin nan, gwargwadon kuma kurmancewa harshe ka kenan da ba za ka iya ka ambaci wanda ba har abada. Saboda mai Shehu Tijjani ya ce man shahida lam yadhkur, wanda ya shaida ya tabbatar ya gani zai iya ambata. Wa man zakara, wanda ya ambaci wani abu da ya shafi shi bai ga komai ba, bai ga abin da aka hanga ake zance aka yi.
To sannan ya kai kan miƙidarihi, wannan miƙidarun nan, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. In har ya zauna wurin, shi ya baka annabta, ya sauke ka, ya baka kuɗi, ya hana ka, ya ɗaukaka ka, ya sauke ka. Alhamdulillah. To wanga zance kaɗan da yake Shehu Tijjani yana kan nan zaune a istighfar. To sai mu koma mu duba istighfarin nan, mu mun samu daraja a wurin manzon Allah da samun wanga istighfarin da shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya zama da muke tare da shi. Duk abin da ya zama da mu mausumuna ana tafiya ne martaba kan maratib, wanda ya zama da gwargwadon martaban ka, gwargwadon tafiya kan wannan istighfarin kenan. Zan tsallaka kar in yi magana da yawa wurin, komo kan la ilaha illallah. Kalma na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalmomi ne da ya zama na guda biyu suka mannu da juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaha kalimatun tunji qa'ilaha min azabillah, kalma ne da take tsamakar da wanda ya faɗi wannan kalman daga azaba na Allah. To shi wanga la ilaha illallah yana da manazila guda huɗu daga ciki. Muhammadu Rasulullah shi ma yana da manazila guda huɗu a ciki. Ba lokacin da zan ɗauki in ambaci waɗanga manazilan ɗaya ɗaya ɗaya, amma zan faɗi ɗaya na cikin la ilaha illallah, in faɗi ɗaya a cikin Muhammadu Rasulullah, shi ne saura shida kenan. In watan lokaci ya yi kuma ya yi sai mu cire wacce kuma a yi magana kansa. Wannan la ilaha illallah, kafin mutum ya shiga musulunci, da zai rayu shekara 100 ko nawa ne, da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ne shi ya musulunta. To faɗin kalmar ashhadu an la ilaha illallah, ni na shaida babu abin bauta da gaskiya face Allah. To tun da ka shaida kaɗaitan wannan Allah nan, to shi wannan Allah ya baka wani baiwa. Baiwan nan ne Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, mu da muke cikin ɗariƙansa, yake ƙara ƙarfafan mu mu yi wannan abin da shi yake nufi. Kar mu tsaya mu faɗi la ilaha illallah ƙaunan kaɗai. Mun faɗe shi ƙaunan, mu faɗe mu yi shi kuma fi'ilan. Wannan ƙauniyan da muka faɗi, abin da ke bi farkon baiwa da Allah ya yi ma cikin halarar la ilaha illallah, ka koma ka fahimci Shehu Tijjani, ka yi aiki da shi domin ka rabanta ka samu amfani. Shi ne ainihin ɓanya da Allah ya ɗauki ya sa wa kanka. La ilaha illallah, mu fahimci, mu koma mu duba batun Shehu Ibrahim ya kore akwai wani nau'i na ilhami da ba wurin da Shehu Ibrahim ya zamana inda ake kidaya hankali yake tafiya tun 0.1 22, to shi Shehu Ibrahim ya take ya tafi. In an ce nashi kwanyan ya aikata la ilaha illallah, ya buɗe ya take 100, ba ka gaddama. Amma an dan da shi duk inda kake da fahimta kana cikin 0.1, 0.2, 0.3, har kafin a samu wanda zai taka kara ya karya ya kai number 1, sannan a fara kidaya 2, 3, aje 10, aje wannan aiki. To amma maulan musu akwai wani nau'in ilhami, shi ya taka ya wuce. To wannan bai wanda aka yi maka nan ake son ka gane ka yi amfani da shi. Shi ne misali akan wannan bai wannan da Allah ya yi maka na kwanya.
Kamar yau wanda duka yake doron ƙasa yake zaune, in dai ya zama na hankalin shi ya buɗe, ya san abin da ake ciki, to na tabbata ya san yadda darajar mai yake. Da za a ɗauki mai ɗanye, ɗanyen mai a baka, sai ka ɗauki wannan ɗanyen man nan, crude oil, sai ka sayar da shi gaba ɗaya, to ka sani ka rasa amfani ɗaya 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 wurin 600 da wani abu kenan. Ya kamata in kana da hankali, wannan ɗanyen man nan ka dafa, ka dafa shi tukunna. Cikin dafuwan nan ake cire mai, a cire fetro, a cire karesi, a cire kota, su ana juyawa ne. To shi yasa ƙwanyan nan Shehu Tijjani na ba mu renon da za mu buɗe shi don mu amfani da la ilaha illallah nan duniya, mu yi shi ba zai mu yi shi lahira. Akan sayar da shi da baka san kiman shi ba, inda aka saura muka tsaya wuri ɗaya ke. Shi mutum ta shi ba ta ba, tela zan koyi. Shi ka koyi tela kaɗai, ka sayar da duka kenan. Abin da ka sayar nan, ran da telan ya zo aikin zai tafiya, ka saura kenan, amma ga arziki cikin kanka tab. Ko kuma tuƙi zai yi, ko kuma fitin zai yi, da kai duka ka ƙare sauran nan mai kai da shi. To shi Tijjani ɗariƙansa ne yana son ka gane kai tafiya sosai cikin la ilaha illallah. Wannan shi misali ɗaya kenan. Zan tsallaka an zo kan Muhammadu Rasulullah, shi ma ba da ɗaya. Abin da ke akwai, wannan annabi da ya zamana ya taka rawan gani a cikin dukkan halittar Allah, da ya zamana ba wani ahadun da ya kai shi, sallallahu alaihi wasallam, a kan yaya ya samu wannan shi? To mu ma za mu kwaikwayi shi wannan annabin nan da ya zamana hawasul hamsi, wayannan ababen da ya zamana Allah ya keɓe ya bamu guda biyar, da aka ce idanu, hanci, kunne, ɗanɗanawa, guda biyar. Ko da yake wasu maluman sun ƙara faɗaɗa ma'anar, suka ƙara biyu ya zama bakwai. Muna da hawasu nan guda biyar, muna da hissul ilmi da hissul bai. Kamar yanzu misali, ina so in gane wanga ta kujerar da wanga kujerar nan, wani ya fi wani nauyi. Ido da kunni da ko ina zai iyawa. Ya kamata in sa hannuwa na ɗauki na jinjina cikin riƙa sunna, ya gwada mini wanda ya fi wani nauyi, wannan hissul ilmi. Ko kuma mu je hissul bai baini, ka je kasuwa ga masu gari sun jeru, kana son ka gane wani ya fi wani nuna, sai ka sa hannu ka taɓa, in ka murza murza wanda ya gwada ma hankalin ka wani ya fi wani nuna. To wanda duka al'amari da ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu yadda ke nuna maka kai wasa abin da ke cikin bai wanda aka yi maka kai don kai amfani da la ilaha illallah. To wanda duka sun taru suna sauraren ka ne yadda za ka cin musu burinsu, bukatarsu ya biya. Shine misali kamar yadda muka zauna ga muke tsaye nan, to muƙaddara gewayen da duka da kuka gewaye muke zaune, kaddara su ne hawasin da muke zaune suke cikina. Kaddara mun zo park ne, ana faman yadda ɗaya zai take ɗaya tsakaninmu da shedan. To har in na samu bolin da zan buga, na ɗauke shi, aka samu min fetur da aka ajiye, zan buga wannan bolin nan. To lallai alal hakika duk wanda ya taru nan, maksudin shi ne wai in ci wannan bolin nan, nufin su kenan, nufin shi kenan. Amma ni da nake zaune zan buga wannan bolin, ina da na wani manufa. Ni ya dole ni in sa go ku yi murna, su ne hawa idanu da kowa ya yi murna, an karya shekan, an zubar da shi. Amma ni da na sa gon nan, martaba na zai karu, zai wuce inda ake zata, sannan kuma in samu kuɗi. To in kai ya karya da shekan ka buga shi, to ka san zuciyarka nan zai samu daraja wurin Allah, darajar da baka taɓa kai tunaninsa ba.
Maksudin Shehu Tijjani ke da yake jan hankali na bayi. To kaga nan a wurin tafiya wurin sayar da wannan ƙwaryan, yalla kai za ka sallah, wane ne kake, wane ne kake, ko kai wane ne, to Shehu Tijjani can da yake da ɗarika da kake fama, ko da kai arne ne, ka samu dokta digiri ne, duk abin da ka samu, Shehu Tijjani dama hanyar shi ya ƙara ma. Biyu kenan. Zan ajiye wannan ɗauki salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Abin amma tambaya, mintoci nawa aka ban da na fara? Na'am. Na'am. Abin da ke ciki shi salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da ya zama na cika alkawali ne da soyayya. Shi kuma awwalu maratibul wafa'i shine an yafiya al-insanu liman wafalahu, shine mutum ya cika alkawari ko ya rinka cika alkawalinsa ga wanda shi ya cika masa. Wa zalika fardun lazimun wa haqqun wajibun ala al-muhibbi wal mahbub. Wannan farilla ne da yake lazimi kuma ya zamo tabbas ne kan masoyi da wanda yake abin so. Amma tsakanin masoyi da abin so akwai wani abu da za a yi a gani. Kaddara in kai masoyi ne, ko kai ɗalibin ne, ko kai muridun ne, kar ka tsaya wurin. Ka yi ƙoƙarin da gobe za ka zamo matsalubun. Yau kai ɗalibi ne, gobe ya kamata ka zama matsalubun. In kuma shi wan muridi ne, gobe ya kamata ya zamo muradu. Haka yake tafiya. Ko da ke shi ma zan tsaya mu je kaɗan. A ɗaya daga ciki wannan salati da za mu yi, akwai soyayya guda uku. Farko shine alhubbu bi nazratin wahidatin, soyayya da bugawa duba sau ɗaya soyayya ya kama, akwai shi. Muna da alhubbu bi maɗawalatin nazari, soyayya ne amma da tsawon duba, ka duba abu ƙwarai sai soyayya ya zauna. Sannan muna da alhubbu bil wasfi, soyayya ne amma da kamanta wani abu. To shi yasa a nan salati da muke zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ana yi, amma an bambanta kowa da irin tafiyar da yake yi da irin ƙarfin tafiyar shi da manzon Allah. Amma man afraga zinahu, wanda duka ya karar da hankalin shi fil hawa a cikin soyayya, to la budda, ba makawa, an ya tamasala laha, ya kamanta mata suratan, wani sura da ya zama ne yanzur ilaiha, da zai rinka duban wannan suran nan, wa yamilu ilaiha, ya rinka juya kansa zuwa ga wannan suran nan, har su ma da ta inda abin ya juya, kan hirba'i, kamar hawainiya, fi shamsi, cikin rana. Hawainiya da ke tsaye ga ya juye girin, ya juye fari, ya juye baki, rana ke gwada mai wa'annan launonin nan, yana juya kansa. Amma akwai halittar da Allah ya halicce shi na gaskiya da yake kai. Wannan kuma ba zai tabbata ba sai bi muɗawalatin nazari, tsawo na duba da tafakkuri da nutsewa. To in kai wannan cikin juyawan shi nan da yake yi, ka samu siffar shi na gaskiyan da Allah ya halicce shi. Wannan lokacin she kai maza ka connect, ka manna. In kuwa har ya kamu kamar yadda maulanmu Shehu Ibrahim nashi ya yi, to zai zamo ne kamar almagnaɗisu ne, kamar ƙarfe ne da ya sunansa steel. In ya riga ya kama shi zai suke shi har abada. Kullama zare, ko da yaushe ƙarfin nan na steamin nan ya ƙaru, ƙarfin shi ma ƙarfinsa yana ƙaruwa ne, ba su rabuwa har abada. Su shi Shehu Tijjani kenan. To amma yaya za mu yi mu fahimtar da kanmu da kanmu mu samu tafiyar da ya kamata? Shine mu duba da Allah cikin Qur'ani ce: "Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq."
Khalaqal insana min alaq. Ce ikra wa rabbukal akram. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ikra wa rabbukal akram. Da akwai magana kan wannan ƙwaryen da aka ba mu farko. To amma tun da na wuce ban jawo shi ba, bari tsallaka. Shi ce ikra wa rabbukal akram allazi allama, allazi khalaqa malam ikrim allazi Allama al-insana ma lam ya'lam.
allama bil qalam.
Ƙarshe ne ya kai da ya zo ya ce la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyatin nasiyatin kazibatin khati'atin, har ya kai ƙarshe. To mu fahimci wanda ƙwaryen da Allah ya yi halitta da ya ɗauki ya ba mutum. Amma shi Allah da kansa maimakon ya ce wanga nasiyatun nan ya zamo zakiratin abidatin, she bai ce ba, she ce la nasfa'an bi nasiyatin kazibatin khati'atin. Da ya kamata a wurin hikima tun da Allah ya halicci wannan ya zamo zakiratin ne abidatin, she bai zo haka ba. Me yasa? Shi wannan kwanya na Abu Jahil, domin kaga muna da khadi'un, muna da mukhti'un. Wannan shi khadi'un yaf'alu zamba, yana aikata zunubi amma muta'ammidan, da gangan yake yi. Amma wannan ina an ce mukhti'un, yana aikata laifi amma biduni qasdin, ba da nufin shi ne aikata wannan laifin ba. To in ku al'amari ya zama haka, kai muridi na Shehu Tijani, saboda a fahimce ka, ka fahimci kanka, ka fahimci Shehu Tijani, nan ga tafiyar da Shehu Tijani yake yi, kuma manzon Allah ma'asumun ne. In har she ya zama na kan nan, she ka tsaya kana aikata laifi da gangan, kan ganganci ka sani kake yi, to wanga sifa na Abu Jahili, Allah kiyaye, ka bari ya zamo jagoran ka kenan. Saboda ne ƙwanyan kan nan Allah ya zarge shi. Da ko ƙwanyan nan irin na su Shehu Ibrahim ya kamata ya zamo zakiratin abidatin. To in haka ya abku, kai ya za ka yi? Har ka samu matsala. Domin Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi magana kan abuku, ya ce lan yanfa al'alamu bi ilahai, dukkan alam ba zai samu amfani da karuwa da ci gaba da samuwan Allah biyu. A ce ga wannan Allah ne, ga wannan Allah ne, shi alamun ya ce gaba har abadan ba zai yi ba. Na biyu ce walan yanfa al-muridu bi shaykhaini, muridi ba zai samu amfani na karuwa da shehannai biyu ba, shehi ɗaya. Kar ka yarda ka aikata laifi kan ganganci, ga Shehu Tijani, ga Abu Jahili. Domin me? Qur'ani shi ya raba wannan haɗi'un, wannan muhdi'un. To ko da yake wanda ma aikata laifi biduni qasdi ba shi almajiran Shehu Tijani an wuce wurin duk ba mu ga wannan. Mu da shi muka kama saboda ƙwanyen mu da komin mu ya zama abin ambata na alkhairi. Wannan shi. To in biyu kenan. Sannan ce wallan yanfa'al mar'atu, mace kuma ba za ta yi amfani ta samu ƙaruwa bi zaujai da maza biyu ba. A ce ga wannan mace ne amma mijinta biyu, wannan na saduwa da ita, wannan na saduwa da ita, a samu ɗa ya yi amfani har abada. To ukun ga su ne suke da muhimmanci ƙwarai. To shi sa ɗariƙan mu na Shehu Tijani ɗariƙa ne da ya zama na in ka duba istighfari kowane ɗaya rukuni ne da ya zama da zai ja kai kai ka inda kai da kanka za ka je ka ce alhamdulillah. In ka zo salatin annabi, in ka zo la ilaha illallah, haka. To ƙarshe misali da zan bayar, har Allah ya kai mu wani lokaci, mu duka da muka taru nan, inda za mu duba 1960, cikin 1960 muna da Benz garin da ana kiran shi 220 Super. Alhaji Ɗanladi na da shi, Alhaji Alfanu na da shi. Wayannan 220 Super nan ina tsammanin cikin 60 suke tashi. To amma wannan Benz nan da aka ce 220 Super nan, Har yau shi ake yi, injin ne sai ana sake mai launi ya fita daga 220, shi aka zo aka ce Benz, Mercedes, aka mai da shi magudara. Shi ɗaya ɗaya ne ya sake juyawa, aka zo aka ce Barkuda, shi nawa aka ce C class, menene class, ga sunan class, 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 Benz ne ɗaya ɗaya. To sa in nufin ka ni ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to ka gane Muhammadun nan takshiruni shine ainur rahmati, shine nurul muqassam, shine kaza, shine kaza. Rinka jujjuya kanka, kaka saura wuri ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.